Ta malam, ga wanda bai samu zuwa aikin hajji, ya ita ranar Arfa wani matsayi take da a wajen shi?
To, matsayin da aka shi ma kar a yi babu shi. Wanda bai samu zuwa hajji ba, na farko ana so shi ma ya yawaita zikiri a wannan rana, ya yawaita karatun Ƙur'ani, ya yawaita ayyukan kirki. Tun daga farkon ranar ana so in yi asuba ya zauna ya ta ambatan Allah, ya ta ambatan Allah, ya ta ambatan Allah. Shi ma ya samu kwaikwayon alhazai wadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Duk da cewa shi bai je mash'aril haram ɗin ba, amma ya kamata wato a farkon ranar ya ta ambatan Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar asuba cikin jam'i, ya zauna ya duƙufa yana ambatan Allah har rana ta huɗu, ya sallar walaha raka'a biyu, ladansa kamar wanda ya aikin hajji da umara cikakku. So abu na farko kenan, ko mace ko namiji, ranar tsayuwar Arfa da ma dukkan sauran ranaku ga wanda zai iya. In yi asuba cikin jam'i ya zauna ya yi abin da ake kira lazimi, kamar yadda iyayenmu na dauri suke. Idan mutum ya yi wannan lazimi a rana ta huɗu, ya sallar walaha aƙalla raka'a biyu zuwa raka'a takwas. To Annabi ya lamunce masa cewa za a ba shi ladan wanda ya hajji da umara cikakku. To daga nan ko mutum zai shagalta da ambaton Allah da karatun Ƙur'ani da sada zumunta, sai can bayan la'asar in ya rage kamar awa ɗaya ko biyu rana ta faɗi, to sai mutum ya sake samun wani waje ya fake, ya sake duƙufa wurjanjan da addu'o'i da kamun ƙafa da zikiri da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa faɗuwar rana. Domin an yi masa alƙawarin cewa akwai wata sa'a a lokacin duk abin da mutum ya roƙi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi a wannan. To a taƙaice dai waɗannan su ne abin da shi wanda bai je hajji ba ya kamata ya kula da su bayan ya wayi gari da azumi na ranar Arfa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da tabbas cewa Allah zai kankare wa duk mutumin da ya azumin ranar Arfa zunubi na shekara 2. Amma banda Alhaji wanda yake tsaye Arfa, shi baya wannan azumi. Wanda bai je ba, cikin abubuwan da zai yi shine azumi. Kuma in ba azumin Arfa ba, babu ibadar da za ka yi a gafarta maka abin da bai zo ba sai azumin Arfa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar.